Alhamdulillahi rabbil alamina, gwamnoni uku da suke a jihar Kano, da tsofaffin gwamnoni da gwamnatin inconclusive da take kai yanzu. Ka san gwamnonin guda uku, ɗaya shine shugaban karɓe-karɓe, ɗaya kuma shugaban cuce-cuce da sunkume-sunkuman dala, kowa ya san shi. Wannan kuma shugaban karɓe-karɓe, kowa ya san shi. Shi kuma mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban bawa mata jari, bawa matasa jari, bawa matasa abin yi, wanda ya kai ɗalibai makaranta, ya kai yara ƙanana makarantu, aka zo aka gyara ajujuwa, ake dafa musu abinci kyauta, uniform kyauta, littattafai kyauta. Lokacin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya maida duk malaman firamare, ya ce idan baka je kayi digiri ba, mai digiri sai ya koma yayi, mai diploma sai ya yi. Lokacin sa ibiya musu kyauta. Duk girman jihar Kano sai da ya tattare malaman firamare da na sakandare ya mai da su ƙaro ilimi don yara su sami ingantaccen ilimi. Shine wanda ya ɗauki empowerment iri-iri ya a cikin jihar Kano domin mata su samu aikin yi da masu rauni. Shine wanda ya tallafa wa kasuwanci a jihar Kano, wanda ya sa jirgin Ethiopia ya dinga zuwa Kano, jirgin Emirates zai fara zuwa Kano, ga ofis ɗinsu na Ahmadu Bello Way. Gwamnatin nan tana hawa aka yi kutukutun da aka ɗauki. Air Africa sai da ya fara zuwa Kano lokacin mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau duk da ita tara ita fi jiragen nan wajen guda biyar da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo da su jihar Kano, yanzu ƙwaya biyu ne kawai suke nan suke aiki, da Ethiopia da shi ɗaya jirgin ma sai dai an wuce tasa zai zo. Alhamdulillahi rabbil alamin. To kaga bambanci mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan gwamnoni guda uku da aka ce a ɗora su a sikeli, kaga shine gatan ilimi, gatan matasa, gatan mata, gatan ga.